Babu abin nan har cikin ma kogo ake shiga ana wa'azi. Kun ji ya ce ya jihadi? Kullum kafirai ai suke farawa, ba musulmi ke farawa ba. In Allah ya nuhi mu yi jihadi zai sa su fara. Har yanzu da saura da an ka tashi ba su wace ba. Ko yanzu suna nan suna shirye-shirye don ba su da hankali. In Allah ya nuhe mu da mallaka su, za mu mallake su. Ku dai yanzu abin nan ku yi ƙoƙari dai ku yi registration. Domin shi suke ƙoƙari in sun samu sa'a sun ga sun ɗauka akan musulmi ko yaya ne za su tausayi ta faɗa da ku. Karatun nan da muke za su ce kada a yi. In ka ce ka yi masallaci za su hana. Kun ga yaƙi ya taho kenan. Yana nan tafe matuƙar kayi abin da Allah ya ce to Allah ba zai kawo ma yaƙi mutuwa ba. Muna nan tafe cikin wannan sura.
Amma ko yanzu ma ya sun hana a sanya mutanen ma da suka ma musulunta ma a talabijin.
Wato na san abin nan a lokacin da zamanin Sardauna mutane da yawa na musulunta, har bayan an kashe Sardauna wasu jarawa wajen 5,000 sun ka musulunta. Aka faɗa cikin rediyo, sai abin nan shugaba na wannan lokaci sai ce kada a koma faɗa cikin rediyo. To yanzu hali ya canza.
سيهديهم ويصلح بالهم.
Sayahdihim fi dunya wal akhirah, waɗanda ya zan sun kai yaƙi an kashe su a cikin yaƙi musulmi, an Allah ya ce ba zai bata ayyukansu ba, zai shiryar da su duniya da lahira ila ma yanfa'un zuwa ga abin da zai amfane su, wa yuslihu balahum kuma ya gyara halin su fihi ma cikin duniya da lahira. Wa ma fi dunya liman lam yuqtal, wanda ba kashe ba zai ji daɗi cikin duniya ya zan shugaba. Wa udriju fi man qutilu, ko an sa su cikin waɗanda aka kashe ta galiban don rinjayarwa, da wanda ya ba kashe ba da wanda an ka kashe duk Allah zai shiryar da su.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Wa yudkhiluhum aljannata, kuma Allah zai shigar da su cikin aljanna. Ai abin nan ko arrafa halahum, bayyana halahum, ya bayyana yadda take halin yadda aljanna yake yana nan tafe. Fa ya taduna su shiryu ila masakin zuwa ga wuraren zaman su min ha daga cikin aljanna. Da mutum ya mutu lokacin da an kai hisabi kowa ya ta san gidansa ya san kamar nan an kaife shi. Wa azwajin da matansu, wa khadmihin da masu yi musu hidima. Bi gairi istidlalin, lokacin da za a shiryar da su zuwa ga aljanna da an gama hisabi sun ga ƙetare kowa sai a buɗe mai ya shiga ya san gida ne, ba sai an ja shi ba. Wa fil Bukhari, ya to cikin Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya khalusul mu'minuna minan nari, musulmi za su fita daga wuta, ko ya sabuna ko fa yusabuna, ay musu hisabi ala qantaratin bainal jannati wan nar, ay musu hisabi akan wani abin nan gada tsakanin aljanna da wuta. Hatta idza huddibu, ha in ka tsarkake su wani kuwan ka an ka tsarkake su, udina lahum fi dukhul janna, sai musu izini su shiga aljanna. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi, ina rantsuwa da wanda ran Muhammadu yake ga ikonsa, la ahaduhum ahada bi manzili, ɗayan su yahi kowa shiriwa zuwa ga wurin sa cikin aljanna, min manzilihi alladhi kana fi dunya, bisa ga wurin sa wanda ya zauna a duniya, yahi sanin wurin sa gidansa na aljanna bisa ga gidansa na duniya. To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
To sun bayyana ta'ala, Allah ya bayyana annal madluba min al-mu'minin, abin da ake so ga mu'minai al-iman, wato imani na ƙwarai, wattiba'il awamir da bin umarni. Amma nasaru fa biyadihi, wato ka ci nasara wannan ga ikon Allah yake. Kai dai abin da kai imani ka yarda da abin da Allah yake, ka bi umarninsa. Kun ga ta'ala fa qala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan imani, in tansurullahi, in kun ka taimaki Allah, ya za ku taimaki Allah? Shine ku bi umarninsa, ku nisanci abubuwan da ya hana. In kun yi haka nan yansurkum, zai taimake ku ala adakum bisa ga makiyanku. Wa yusabbit aqdamakum, ya tabbatar da kawahunku, yusabbitukum fil mutarak, in an tai wurin yaki zai hana ku gudu, zai tabbatar da ku haka kore su. Abin da dai ake so ku yi imani, ku bi abin da ya ce, in kun yi kun yi abin da Allah ya nema gare ku.
Wallazina kafaru.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Wallazina kafaru, wanda sun kafirta, fata'asan lahum, bone ya tabbata gare su. Ay fata'isu, sun halaka ta'asan. Wa dakhalat al-fa ko wa dakhalat al-fa tashbihan lil mubtada wa hiya du'a'un bisharri, wato kenan ta'asan lahum, bone ya tabbata gare su. Yuqalu ta'asan li fulanin, tir da wane, ay alzamahu Allahu halakan, Allah ya lazimta mai halaka. Ay alzamahum Allahu halakan, Allah ya lazimta su waɗanda sun ka kafirta, Allah ya lazimta musu halaka. Wa khaybata min, ko ya lazimta musu rukushi ga aikin su, ba su cin nasara. Wa adalla amalun, ya bata ayyukan su. Kun gane ko? Zalika.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Zalika ta'as, wato wannan mugunyan addu'a wal ilal da batarwar da an kai musu, bi annahum kafaru karihu ma anzal, domin sun ki abin da Allah ya saukar na Qur'ani almujtamilu ala takali, wanda ya kunsa shari'o'in Allah. Fa bata amalun, saboda ka Allah ya bata ayyukansu da sun kai duka, alherin da sun kai duka sai ya ɓaci kuma. To ci gaba.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
To wannan taimakon da an kawa muminai da rinjayar da an kawa kafirai, abin da addalili bi anna Allah maula allazina, domin Allah shine masoyin waɗanda sun kai imani, wa annal kafirina la maula lahum, su ko kafirai ba su da mai taimako gare su. Afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba su tafi cikin ƙasa ba, fa yanzuru kai wa kana aqibatul ladina, su ga waɗanda ƙarshen waɗanda a gabanin su, waɗanda an ka kire su zuwa ga addini suka ƙi, ko kuma an ka ce su yi imani suka ƙi, yadda ƙarshen su ya zan, yaya ƙarshen su ya zama? Da marallahu alaihim, Allah ya darkake su, ahlakahum, ya halaka su, hum su wa auladuhum, da ƴaƴan su, amwaluhum, da dukiyoyin su. Walil kafirina amsalu, darkake wannan da an kawa na farko ba can ya tsaya ba, duk wanda ya kafirta har yanzu yana da irin wannan. Ai amsal aqibati man qutila ko min kuffari hadhihi al-umma. Zalika.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Zalika, wato taimakon muminai da kuma rinjaye kafirai da an kai, abin da addalili domin Allah shine masoyi mai taimakon waɗannan imani, wa annal kafirin la maula, kuma kafirai ba su da mai taimakon su. Don haka wato an ka rinjaye su, an ka darkake su. Ci gaba.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Inna Allah yudkhilu alladhina amanu, Allah yana shigar da waɗanda sun ka aikata, suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, zai shigar da su jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana daga ƙarshe yana iske su cikin benaye. Wallazina kafaru, waɗanda sun ka kafirta su kuma, yatamatta'una, suna ɗan jin daɗi nan cikin duniya, wa yakuluna kama ta'kulu an'am, su ɗora ci kamar yadda dabbobi ke ci, ba su da wata himma sai suna ci suna haɗewa. Laysa lahum hammun, ba su da wani himma illa buduna, sai cikan nasu kawai, wa furujan, da farjojin su, wala yaltafituna ila akhirah, ba su waya zuwa ga lahira. Wan naru maswal lahum, wuta ita ce abin da mazaunar su, ay manzil, wato wurin sauka su, wa maqamu, kuma ita a wurin zaman su, wa masirul lahum, ita a wurin komawa gare su. Wa ka'ayyin.
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Wa ka'ayyin min qaryatin, da yawa alƙarya, alƙarya ƙauye, da yawa ƙauyuka, wa domin duk garin da babu addini ƙauye ne komai yawansa. Da yawa ƙauye, hiya ashaddu quwwatan min qaryatika, wanda yake yahi ƙarfi Bisa ga ƙauyenka, domin Makka sannan ƙauye ce. Kun gane ko? Allati akhrajaka, wato garinka wanda ya fidda kai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama mutanen Makka sun yi ƙoƙarin fidda shi har yayi hijira zuwa abin Madina. To da yawa gari wanda yake ya fi Makka ƙarfi a halakana mun ka halaka saboda sun ki amsar abin nan, sun ki amsar umarnin Ubangiji. Fala nasira lahum, ba su da mai taimako. Saboda haka ashe kenan Makka abin nan tunda an halaka da wadda ya hita ƙarfi, ita ma in ba don rahama Allah ba da ya halaka ta. Kun gane ko? To ci gaba.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Amma man kana ala bayyinatin, shin wanda yake yana aiki akan hujja da dalili min rabbihi daga ubangijinsa, yana zama kamar zuyina da husu amali, kamar wanda an ka ƙawata masa mugun aikin sa yana ta yi, fara'ahu ko ya gaishe mai kyawu, wa huwa al-kafiru, wa tabu ahwan sun ka bi son zuciyoyinsu fi ibadati al-awsani ga bauta ma gumaka. Ai la mumasalatu bainahuma, wannan shi ya bi abin da Allah ya ce akan hujja, wannan shi kuma abin da yake gani na shaidan shi yake bi. Suna zama daidai? Ba su zama. Awa man kan to ci gaba.
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Ajo ga wannan ko. To ga sifar aljanna wadda an ka ce za a samu minnai ciki, wato tanshidan lil mujahidin, don sa nishadi ga masu jihadi. Su biyu to su yi kalmar shahada da cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sun yi.